Shi yasa Suhail da aka gaya mishi ce la ya'rifuhu, sai ya kasance ya yarda da maganan shi shehin da yake ruwaitowa daga gare shi, ya kul haddathani Rabi'atu. Shi ya gaya wa Rabi'a, sai ya ce haddathani Rabi'atu anni, Rabi'a ya gaya mun cewa ni na gaya mishi, an abi, daga babana Salih, wa yasuqul hadith. Tunda ya san thiqa ne, ya san ya gaya mai, yanzu kuma yana rawaito hadisin nan daga shi wanda ya gaya wa, yana abun nan. Wa yasuqul hadith, kuma yana kawo hadisin. Yana iya faruwa haka domin as-sahwi wan nisyan. Wannan ihtimal shine har yanzu mukan dan tsaya wani lokaci inda malamai suke samun kusan suna karanta abun, amma ba su tsaya su mai da ba su raddul azhan ila ma'ani ma yaqra'un, ba sa mai da hankali. In ihtimal ya zo cewa an yi mantuwa ko an yi nisyan, ihtimal ɗin nan yasa ana sa shakka a ciki, sai an kore wannan shakka ta wani hanya daban. Akan haka aka gina wani hadisan. To inda suna karanta irin wannan ulumul hadith, ba za su je su karanta dan mutum ya kulliyatul hadith ko ya karanta ulumul hadith, ba zai dawo ya kasukan Malik, Shafi'i, Ahmad ba, ba zai dawo ba yayi in ya fahimci abin da ya karanta. Kun san me yasa? Domin barnar da zai yi ba ta da yawa, ba ta da kaɗan. Na ɗaya, manyan mazhabobin nan sun san wayannan hadisan, sun san su, kuma suka yi hukunci da abin da yake da ƙarfi a wurinsu a zamanin da yake ba fitina, suka daddale hukunci. To yau in ka zo ka ce za ka fara sukan hukuncinsu da abin da kai ka inganta a tsakaninka da manzo Allah alaihi salatu wasalam, Allah kaɗai ya san mutane. To ka faɗa a kuskure ya fi yawa akan ka samu sawabi. Na ɗaya. Na biyu, kana koyawa wa'yanda ba su samu ilimin da ka je kai ba, ka buɗa musu ƙofa, ba za ka yi nisa ba za su fara su kai ma iliminka don sun kwakulo wani. To yaushe al'ummar nan za ta zauna a cikin da'iran kullum muna inganta abin da akwai aiki a gaban mu fa? Walaka fin nahari sabhan tawila, akwai wani aiki fa banda shi fa. To shi yasa malaman mu hankalin su ya koma kan wannan al'amarin, muka mance da kuma wancan sabhan tawilan da yake akan mu na fuskantar kafirai. Allah shirya da mu. Wa qad rawa kathirun min al-akabir, da yawa manyan malamai sun ruwaito a hadisai masu yawa nasuha wanda suka mance da shi, ba'da ma haddathu biha, bayan sun bayar da sun ba da ita, sun yi riwayata bima amman sami'aha minhum. Da yawa manyan malamai daga baya zai zo ya yi riwayan hadisi, ya ba da labarin hadisi, ya zo ya manta da hadisin, sannan kuma ya zo ya ruwaito hadisin daga wanda ya gaya wa hadisin nan. Wa kana ahadum yaqul, da yawan su kasance haddathani fulanun anni, wani ya ruwaito hadisi daga gare ni, an fulan, daga fulan, bi kaza wa kaza, ya ce kaza da kaza. Saboda haka mutum ya sake ruwaito hadisin shi da aka ɗauka a hannun shi domin shi ya manta. Kusa ana girma ana mantuwa. Wa jama'a al-hafiz al-khatib, Khatib al-Baghdadi ya rasu shekara 463 hijiriya. Jama'a wato ya tattara fi kitabu, cikin wani littafi wanda ya ce mishi akhbari man haddatha wa nasiya, wanda littafin ya kawo malamai hadisai wanda suka yi ba da riwaya kuma suka mance da riwayarsu. Wali ajli anna al-insan, domin kuma dalilin da ɗan adam ya kasance mu'arradun lin nisyan, wato Allah dai ya halitta ɗan adam da mantuwa. Wasu ma suna cewa al-insan minan nisyan. Kariha man kariha min al-ulama riwayatan al-haya, domin ko mutum mu'arrad, wato Allah ya gitta shi da mantuwa, sai cikin malamai wanda ya karhanta ko ya kyamaci a yi riwayan hadisi anil ahya, karwaito hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga mutumin da ke da rai, domin yana da rai kafin ya mutu zai iya canja magana. An fi son wanda ya faɗi hadisin jazman ya yanke haka ne kuma ya mutu sannan a rawaito daga gare shi, domin ya mutu yana da yiwuwa ya mance ya canja.
Shi yasa ya ce wa'yansu daga cikin malamai, minhum, daga cikin wayannan malamai, Shafi'i, Shafi'i yana cikin su, rahmatullahi alaihi. Fa qala li ibn Abdul Hakam, ya ga cikin ɗaliban shi ibn Abdul Hakam, iyyaka war riwayata anil ahya, ina maka ka shaidi da kan riwayo, kana ɗauko hadisi daga mutane da ke da rai, wallahu a'lam, domin mai rai yana iya kuskure, yana iya mantuwa, amma wanda aka ɗauko ilimi daga rai shi bayan ya mutu, to ba maganan kuma canjawa. A thaniyatu ashara, cikin matsaloli game da masu ruwaito hadisi wanda ake karɓa da wanda ba karɓa, shine ta 12: man akhadha ala tahdith ajran. Mutum ne aka zo karɓan hadisi a wurin shi, sai ya ce sai kun biya ni, a bashi lada. Mana a zalika min qabuli riwayatihi inda qaumin min a'immatil hadith. Karɓan kuɗin nan shi ya hana a karɓi riwayar shi wurin mutane, wayansu mutane na manya-manyan malaman hadis. In mutum ya zo yana ba da hadis, ba da hadis an karɓi kuɗi, sai wasu malamai su ce ka karɓi hadisin shi, sai an ba shi kuɗi. Ruwina an Ishaq bin Ibrahim, Ishaq bin Ibrahim an ruwaito ga gare shi annahu su'ila anil muhaddith, game da mai ba da hadisi, yuhaddisu bil ajr, baya yi sai dai an ba shi ladan hadisin shi. Fa qala la yuktabu anhu, ya ce a wannan ba a rubuta hadisi daga gare shi, zan ba shi kuɗi, ba a rubuta hadisi daga gare shi. Wa an Ahmad, haka nan daga Ahmad bin Hanbal wa Abi Hatim Ar-Razi nahwu zalik, shi ma an ruwaito daga wayannan guda biyu manyan manyan malaman hadisai cewa wanda ba yadda sai an ba shi kuɗi, to ba a rubuta hadisin shi. Wa tarakhasa Abu Nu'aym, amma Abu Nu'aym Al-Fadl bin Dukain shi yayi rangwame. Wa Ali bin Abdul Aziz Al-Makki, Ali bin Abdul Aziz Al-Makki shi ma yayi rangwame. Wa akharun, da wayansu na daban, fi akhadh al-iwad, wato mutum ya karɓi sakamakon hadisin da zai bayar, ala tahdith, akan bayar da hadisi. Wa zalika shabihun, to ai suka ce ai wannan yayi shabah, yayi kama da bi akhadh al-ujra, mutum ya karɓi ladashi ala ta'limil Qur'an. Kun yadda ana koyar da Qur'ani, mutum a ɗauko malami yana koyar da yara Qur'ani amma ana biyan shi kuɗin koyarwa, an yadda da wannan. To in kun yadda da misa da hadisi ba za a yadda da shi ba. Wa nahwi, haka nan kuma ulum al-arabiyya da sauran ilimi, in ka ɗauko malami yana koya ma yara, an yadda karɓi kuɗi, to misa ba hadisi ba. Gaira anna fi hadha min haythu al-urf harman lil muru'a, ko da yake fa in dai an duba al'ada, hadisi ake so ka ba mutum, ka kuma kace a baka kuɗi, to wannan ya keta mutunci, wanda ya ka bai da muru'a, bai da mutunci. Dan hadisin da za ka karɓa hannun koko ba ɗa ba ne, hadisi ba ɗa ba ne, amma fulan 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 rawa ka ce sai an baka kuɗi. Khilaful Qur'an, Qur'an shi ana tilawa, ana karatu da shi, ana sallah da shi. Lugha Arabiya ana gyara harshe da ita. Hadith ka ce wanda yake qurba ne, ana neman abun nan, ba sallah da shi ake yi ba, ana fuqaha ke amfani da shi, ka ce ka hana, katama mansu ila ilm fa katama lujma bil jilam min an-nar, shi da suke dubawa. Wa dhannu yusa'u bi fa'ili, haka nan kuma ana mugun zato ga mai irin irin wannan, in an zo ta mashi hadisi ya ce sai ya ba da kuɗi, illa an yaqtarina zalika bi udhrin, amma kuma in ya ce a bashi kuɗi sannan aka ga wani karina, wani abu da ya haɗu da karɓan kuɗin nan nashi, bi udhrin, wani uzuri, yanfi zalika anhu, wanda ke korar da ayi mugun zato da shi. Kamithli ma haddathanihi ko kamar abin da shehin Ibn Salah ya ce, a Sheikh Abu al-Muzaffar ya ba shi labari an abihi, daga baban shi al-Hafiz Abi Sa'ad as-Sam'ani, ya ba shi labarin anna Abul Fadl Muhammad bin Nasir as-Sallami, shi wannan Sallami zakara, ya ambata cewa anna Abul Husayn Husayn ibn Naqur fa'ala zalika, wato Abul Husayn ibn Naqur ya aikata ka, aka tambaye shi hadith, ya ce a sai an ba shi kuɗi. Li'anna Sheikh Aba Ishaq Shirazi, domin Sheikh Ishaq Shirazi aftahu, ya ba shi fatwa bi jawazi akhdh al-ujra ala al-hadith, Ya ce eh, kai ya halatta ka je ka karɓi kuɗi akan hadisin da zaka bayar, li'anna ashab al-hadith, domin ku masu ma'abotan hadisi, kanu yamna'unahu, suna hana shi an kasbi li iyali, suna hana shi ya je ya samo wato arziki domin iyalin shi. Wato mutum ne mai zama don ya koyar da mutane hadisi. Zaman shi nan ya koyar da mutane hadisi ya sa bai samun lokaci ya kwadago. To ya ke so ya ci? Sai a ba shi ujira. To kaga wannan zaman shi neman ciyar da iyalin shi bai yiwuwa. Shi karina ne ta nuna in ya nemi don Allah ku biya ni in koyar da ku hadith, wannan karina ne ta kan cire mishi su in zato a ce kai wannan malamin son duniya kare shi ko? To in an samu irin wannan babu komai. Kamar yanzu malaman islamiyya da suke koyar da hadith da kuma Kur'ani da sauransu, don an ba su albashi to babu komai, domin koya za su riƙe kansu. Albashin ma da ake ba su nawa ne? To a thalithata ashar, mas'ala ta 13, la tuqbalu riwayatu man urifa bit tasahul fi sima'i al-hadith aw isma'ihi. Ba a karɓan riwaya hadith wanda aka san shi bit tasahul, da sassabci, fi sima'il hadith, in ya zo majalis na abun nan jin hadisi, au isma'i, ko shi ne ma ke sanar da wani, ya jiyar da wani. Kamar la yubali bin nawm fi majlis sima, kamar irin zaman mun nan, wani ya samu wani dan gefe ya dinga baccin shi. Ka zo majalisin hadith ka ji hadith kana bacci, ko mai jerwa an zo a ce na bacci, a taso shi. To kun ga irin wannan suka ce la tuqbal riwayatuhu kaman yuhaddithu la min aslin muqabilin sahih, kamar wanda ke in ya zo hadisin shi bai iya ta haƙiƙin hadisin shi daga inda ya ɗauko, ya zama abin da ya ɗauko daga wurin wanda ya ɗauko an yi muƙabala an ga eh magana ɗaya ce, daidai ce. Wa min hadha alqabil, daga irin wannan misali, man urifa bi qabul at-talqin fi al-hadith, kamar wanda yadda ana laƙana wani a ce ka ce kaza, ka ce kaza, ka ce kaza a hadith, wannan shi ma ba karɓan hadisin shi domin ya zama babbaga, sai dai a ce ka ce. Wala tuqbalu riwayatu man kathurat ash-shawadh wal manakir fi hadithihi. Haka nan wanda kullum hadisin shi in ya fito sai kaga wani abu ya zama shadda, ya rabu daga thiqat, aw manakir, ko wani abu da ake inkari, kullum hadisin shi daga abun ban mamaki, hadisin shi kullum haka yake, to wannan ba karɓar riwayar shi. Ja an Shu'ba, an zawo daga Shu'ba, annahu qala, shi yana cikin tabi'ai, la yaji'uka al-hadith ash-shadh illa min ar-rajul ash-shadh. Hadisi wanda ke shazi ya saba ma thiqat baya zuwa maka sai mutum da yake shi kanshi shazi ne. Domin wasu mutane kullum yanda kai sai sun yi, sai in an yi dama sai sun hagu, baya tafiya da jama'a. Kamar Abu Dharr rahmatullahi radiyallahu anhu. Abu Dharr, kun san da aka je gazwatar Tabuk, duk wanda bai bi annabi an ɗauka ma munafiki ne ko? Sai su mutane suka ce Abu Dharr baya nan, sai annabi ya ce zai zo, yana can baya, mutane na gaba, shi yana zuwa a hankali. Lokacin Muawiya kuma yana Sham, yake cewa duk wanda ke da zinari da azurfa ya barta ta kwana a gidan shi bai yi infaƙin ta fi sabilillahi ba, to wannan kanz ne. Allazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wa la yunfiquna fi sabilillah. Dole Muawiya ce a kai mu ma fa mun zauna da annabin nan fa, babba ga muna. Da ya jayayya lokacin Muawiya yana gwamna a Syria, sai ce bari aka shi wurin Khalifa Usman bin Affan, sai aka aika shi Madina, cewa ga wata mazhab Abu Dharr yana cewa ba a ajiye zinari da azurfa. Ya zo wurin Usman, Usman ya ce a'a, wannan aya da kake karantawa fi ahlil kitab ne, Yahudu wan Nasara, ba fina ba. Mu in mun fitar da zakka to kuɗin mu ba kan zuma ne. Duk wanda ya fitar da kuɗi zakka shikenan ya ba da hakkin Allah, to wannan ba taska ba ce. Ya ƙi yadda. Sai suka ce bari su gwada shi.
Aka ɗauko dinari 17 aka ce in guna ka rabo na baitul mal su gwada shi, domin dinari 17 ya mai yawa ƙwarai da gaske. To yana da wata baiwa jariya, sai ba ta kuɗi, ce je kasuwa ki siyo mana duk abin da muke buƙata. Ta je ta yi saye-saye, ta sayo sayo, kuma bakwai ya rage, 10 ta kashe, bakwai ya rage. Sai ce mata to ki je ki canja wannan dinarin nan ya koma fulus, kuɗin ƙarfe. Kun ga dai ya dawo kuɗin ƙarfe, bai dai ajiye zinari ba. Daga ƙarshe dai suka ce to wannan ba za a bar shi cikin mutane ba, a kai shi Rabza can can kuma rayu, kamar yadda Annabi ya ce shi zai rayu shi kaɗai, kuma zai mutu shi kaɗai, kuma za a tada shi ran tashin kiyama shi kaɗai. Miza shi ce. To amma me ba a koyi da shuzuz. Musulunci sawad ne. Inna ma ya'kulu min adh-dhi'b, inna ma ya'kulu min ash-sha'i al-qasiya, inna ma ya'kulu adh-dhi'b min ash-qasi min al-ghanam al-qasiya. Wato karkeci yana cin wato tunkiyar da take tana can baya, shi yasa jama'a ke bi. Ba amfani da shi a fiqihu a ce a Abu Zar ya ce kaza, a ba amfani da shaz. To wala tuqbalu riwayatu man urifa bi kasrati sahwi fi riwayatihi. Haka nan ba ɗaukar riwayar wanda aka ga yana yawan yawan rafkanuwa a cikin riwayar shi. Idza lam yuhaddith min aslin sahih, in ya kasance ba yana ba da hadisi daga asali, wato wanda ya rubuta sahihi ingantacce ba, wato wanda aka yi muqabala da na shehin shi. Wa kullu hadha yakhrimu thiqa birrawi wa bi dabtihi. Domin haka ko dukan wannan yana keta wato yadda thiqa, yani yadda birrawi ga shi mai rawin hadisi, wa dabtihi kuma da cewa yana riƙe iri, yana iya riƙe wannan hadisi. Wa warda an Ibn Mubarak, ya zo daga Ibn Mubarak, shi ma tabi'i ne, wa Ahmad bin Hanbal, Ahmad bin Hanbal wal Humaidi, Humaidi yana cin shuyukh al-Bukhari wa ghairihim da waninsu, anna man ghalita fi hadith, wanda ya kuskure a hadith, wa bayyana lahu ghalatahu, kuma aka ce a'a wannan hadisin kai kuskure a wuri kaza, walam yarji anhu, kuma an sake tambaye shi sai ya sake yin hadisin nan da wannan kuskure, ya ki dawowa ya gyara. Wa asarra ala riwayatihi, ya ci gaba ya doge akan wannan riwaya, zalikal hadith, wannan hadith, saqatat riwayatuhu, saboda haka yanzu riwayan hadisi daga hannun shi a ba ɗauka. Walam yuktab anhu, kuma ba za sake ɗaukan hadisi daga gare shi ba, domin yana da inad, yana da girman kai, yana da taurin kai. Wa fi hadha nadhr, Ibn Salah ce amma kuma akwai abun dubawa nan, akwai i'tirad kenan. In mutum ya rawaito hadisi aka gyara shi ya ƙi gyaruwa, a ce ba za a karɓi riwaya shi ko da ya zo da asali sahihi, ya ce fihi nazar. Wa huwa ghairu mustankar, amma ba a kyaman idza zahara anna zalika minhu ala jihati al-inad, ba a kyaman a ƙi karɓar riwayar shi in ya bayyana cewa ya ƙi gyarawa ne a fuskan kan yani girman kai, inad, au nahu zalika, kaman irin wannan. Wato dan mutum ya ƙi gyarawa sai an duba a wace fuska ya ƙi gyarawa. In ya ƙi gyarawa akan shi, a'a shi haka kawai ya ji shi, ba zai gyara ba, haka ya ji shi, ana iya karɓa. Amma in an gane cewa ya ƙi gyarawa ne akan girman kai da inadi, To wannan ba karɓa, ba za a inkarin haka ba. Wallahu a'lam, Allah ne mafi sani. الثالثة عشر مسألة الرابعة عشر مسألة تقوم شاهدوا. أعرض الناس في هذه الأعصار المتأخرة، a cikin wayannan shekaru almutaakhira a wannan zamani. Kun san mun ce shi 600 da nawa shekaran yau 600, yau muna 446 ba? In ka cire 600 da nawa? 44 uku. Yau shekara 800 tsakaninmu da shi. Shi yana maganan a lokacin shekara 600 da hijira, shi ne yake cewa al'asar al-mutaakhira, a wannan zamaninmu na ƙarshe-ƙarshe, wato shekara 600 daga hijira, yau mu a kan shi mun ƙara shekara 800. Eh? Ya ce mutane a'arada sun kau da kansu fi hadhihi al'asar al-mutaakhira, a wannan zamani na ƙarshe, an i'tibari majmu'u ma bayyana min ash-shurut, da yinka su yinka kula da dukkan majmu'u, dukkan wayannan abin da muka bayyana na sharuɗai fi ruwatul hadith, na a sharuɗan da ya kamata mai ruwayo hadisi ya zama ya siffatu da su, mutane sun kau da kansu daga gare su, wa mashayikhihi, da kuma shehunan da ke ɗauko daga hadisi, mun kau da mutane da yawa sun kau da kanshi, aradan nas, mutane ma falam yataqayyadu biha fi riwayatihim, suna rawaito hadisi a wannan zamanin ba ruwansu da wayannan sharuɗan da aka ce thiqatun dabit ghairi shaz wa ghayr mu'allal, ba su kula da shi. Li ta'azzur al-wafa bi zalika, domin me ba sa kula? Ba wai dan ba sa so ba ne, dan bai yiwa ne, bai yiwa ka san mutane ko ne da thiƙar shi ko ne da dabdin shi ko duk abubuwan da zaka faɗa, bai yiwa, ta'azzar lokaci 600 bai yiwa. Ala nahwi ma taqaddama, kamar yadda ya gabata muka muku bayani, wa kana alaihi man taqaddama, kuma ya kasance akan abin da ya gabata. Wa wajhu zalika, me fuskan shi? Ma qaddamna fi awwali kitabina, a farkon littafin mu mun yi bayani haza a wannan abun, min kaunil maqsud ala, cewa abin da ake nufi yanzu ala yani ya koma akhiran dai ƙarshen al'amari, ila al muhafazati ala khisisati hadhihi al umma. Tsare isnadi yanzu ba dan ingantawa ba ne, tsare isnadi kawai ya zama ne don wani alama ne da Allah keɓance al'umman Muhammad tun daga sahabbai har yanzu ana riƙe isnadi ba don a gyara magana ba, don dai ya zama muna abu da Allah keɓe mana al'umma da shi. Fi asanid, a cikin sanadi, wal muhadarati min al-inqita'i silsilatiha, kuma tsoratarwa da ake kada wannan silsila ta yanke. Falyu'tabar min ash-shurut al-mazkura, saboda haka a kula da wannan sharuɗan da aka ambata, ma yaliqu bi hadha al-gharad, abin da yake ya dace da wannan abin da ake nufin na tsare silsila. Ba lalle sai ka samu adapt ba, ba sai ka samu fiqa da duka sharuɗan ba, domin yanzu me muke kula da shi kawai dai wani yayi karatu wurin wani, wani ne yake ba ruwan mu yanzu da shi, kawai dai mu ci gaba da wannan silsila. Wa liktafa, kuma a zama ya wadace mu fi ahliyyati sheikh, cewa shi malamin da ake karɓa hadisi ya ishe mu bi kaunihi musliman, da ce musulmi ne, baligan baligi, aqlan mai hankali, gairi mutazahirin, wanda bai bayyana fasikanci ba, wasu da kuma dolanci da gaula ne wawanci. Wa fi dabtihi bi wujudi sama'ihi muthbatan bi khat, sannan wurin kuma riƙe shi hadisin ya zama cewa an same shi ya rubuta shi bi khat, an rubuta da rubutu gair muttahim, kuma wanda ke ba a tuhumar shi. Wa bi riwayatihi, ko kuma ya ruwaito hadisin nan min asalin, daga wani asali muwafiqin li asli shaykhihi, asalin da ya dace da asalin shehin shi, wato makhtut din shehin shi da nashi a duba gani, eh ya iya ya ishe mu haka cewa wani ya karatu wurin wannan, ya ɗauki silsila wurin wannan ba tare da an san al'adan sharuɗan ba. Yanzu wato sharuɗai Ibn Salah ya ce lokacin inganta hadisi ya tsaya cik. In kun duba shafi na 9, ku duba shafi na 9, za ku ga wani wuri da ya ce qad ta'azzara fi hadhihi al-asar, qad ta'azzara fi hadhihi al-asar. Ina ji layi na shida daga ƙasa, daga ƙasa layi na shida, layi na shida. Kun ga wurin da ya ce qad ta'azzara, layi na nawa ne? Na shida ko? Ya ce qad ta'azzara fi hadhihi al-asar al-istiqlal, shine abin da ya ce rubuta a farkon littafi. Za mu sake karanta shi ne domin nan ne nuktan da ake so su fahimta. Ya ce a wannan lokutan ya zama buwaya al-istiqlal, mutum bi layi nawa? Na biyar ko? To lalle ya buwaya a cikin wayannan lokuta shekara 600 fa, al-istiqlal bi idrak sahih, yanda mutum zai iya riski hadisi sahihi bi mujarrad i'tibad al-asanid, kawai sanadi zai rubuta an fulan an fulan an fulan, wannan hadisi sahihi ne. Yace lokaci ya wuce, inda sanad kawai zaka bi, lokaci ya wuce, baka iya yi, baka iya gane hadisi sahihi da sanadin shi. Li'annahu ma min isnadin, domin ko babu wani isnadi min zalika daga wannan, illa najidu fi rijalihi, da sai mun samu mutane masu ruwaito shi, man i'tamada, wanda ya dogara fi riwayatihi lokacin da ke ruwaito shi, alama fi kitabihi, ya dogara akan abin da ke littafi. In ka ƙwace littafin ba zai iya kawo hadisin ba. Ariyan, wato ya zama ariyan amma yushtaratu fi sahih, wato ya zama zindir daga duk abin da ake sharɗantawa hadisi zama sahihi min al-hifz, na cewa haddace maganar, wadabt, kuma ya zama ya riƙe ta, wal itqan, da kuma ya kware a maganar. Fa'ala al'amru, saboda haka yanzu dai al'amari ya komo idan fi ma'rifati sahih wal hasan, inda kana son ka san hadisi sahihi, kana so ka san hadisi hasan, al'amari ya kuma ila i'timad, a dogara ala ma nassa alaihi a immatul hadith, sai abin da a imma manyan malaman hadisi na magabata suka yi nassi, nassa alaihi, suka ce nassi a immatul hadith fi tasanifihim, a cikin littattafansu, su ma littattafan al-mu'tamada wanda aka dogara a kansu, al-mashhura wanda suka shahara, allati yu'manu fiha, wanda yake an amince a cikin su, shuhratiha, dan yaduwarsu, min at-taghayyur wa takhrif, da ya zama cewa an samu bambanci da canje-canje da kuma faduwan wasu harufa. Shi yasa a wannan zamani akwai wani muhaddis ke cewa, na ji da na haka sai na ji magana ta karu. Oh to, yake cewa wa yana inganta hadisi domin yana da sabil na samun makhtutat da yake bi nadira, wanda yake bata hannun mutane. Kai mai ka fahimta da aka ce ko da a immatul hadith sai a dogara a tasanifihim al-mu'tamada al-mashhura? Wai dan ka ɗauko wani makhtut wanda ba a san shi ba, ka ɗauko hadisi, wannan ma ba ibra da shi. Ana ibra da wanda yake mu'tamad mashhur kuma ya wanzu, da shi ake aiki. Kun ga shi yasa ku bayyana ana zuwa littafi ana kwakulo hukunci, a kwakulo hukunci, ba a son abu sabo ko da ya hadisi na musnad. Shi yasa aka ce ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna, me ma'ruf, me munkar, ba mu ba sani ba. Ba ya'muruna bil haqqi wa yanhauna 'anil batil ba ne, kullum ma'ruf. Allah shirya da mu. Saboda haka wasara mu'zam al maqsud, saboda haka mafi yawan abun da ake nufi bima yatadawalu min al asanid, da ake abun da ake amfani da shi na sanadi, harijan an zalika, ya fita daga maganan tashihi ne kawai. Me ibqa'an li silsilatil isnad, kawai ana bari ne dan silsila na isnad kai tsinke, allati khussat, wadda Allah keɓe wannan al'umma da ita, bi hadhihi al-umma zadaha Allah ta'ala sharafan, amin. Allah ya ƙara ma wannan al'umma daraja, amin. Saboda haka ana barin isnad ne la litashih la sanad, kawai dai Al'adar mu ce kuma kada a yanke ta. Kun fahimta? Domin koma can matani inda muke karantawa. Wa qad sabaqa ila nahwi ma dhakarna al-hafiz al-faqih Abubakar al-Baihaqi. Abinda muka faɗe shi lalle irin wannan abinda muka shi ya sabaka, ya gabata cewa al-hafiz faqihi Abu Bakr al-Baihaqi ya faɗi wannan al'amarin. Fa innahu zakara fi ma ruwina anhu, ya lalle ambata daga abin da muka rawaito daga gare shi tawassu'a man tawassa'a fi sima'i min ba'di muhaddisi zamanihi, wanda yake ya yalwata masu yalwatawa cikin yalwata abin da suka ji daga wayansu daga malaman hadisai na zamanin shi, allazi la yahfazuna hadithan, wanda yake ba su haddace hadisin su ba, wala yuhsinuna qira'atahu, kai in ka ba su ma hadisi a littafi min kitabihim kutubihim, littafin shi ne na hadisin shi kace karanta sai yana lahan alfa'il marfu' alfa'il mansub da irin haka irin wannan kuskura kurai. Wala yarifuna ma yaqra'u ma yurqa, in kuma ka karanta kansu alaihim ba su san abin da ake karantawa ba, ba da an yakuna alqira'atu alaihim min aslin sama'ihim, bayan kasance an karanta a kansu akan asalin da inda suka ɗauko, ya ɗauko hadisi aka ɗauko asalin ana karanta mishi bai sani ba. Albayhaqi Baihaqi wajen shekara 430 da wani abu. Wa wajhu zalika bi anna al-ahadith allati qad sahhat, wajhin fuskan wannan shine hadisin da aka riga aka inganta su, aw waqafat bayna as-sihhati was-suqm, wanda kuma koko an suna nan tsaye tsakanin ingantattu da wayanda kuma marasa lafiya. Qad duwinat, lalle an rubuta su dukan su, wa kutibat, aka rubuta su fi jawami, a cikin wani hadisan da ake tattarawa littattafai jawami Allah ce jama'a a'immatul hadith, wanda yake malamai manyan malamai shugabannin hadisai sun riga sun dawwana hadisai. Wala yajuzu an yadhhaba shay'un minha ala jami'ihim, bai yiwuwa a ce dukkan hadisai sun kuɓuta gare su su duka, domin an yi riga an tattara su. Wa in jaza an yadhhaba an ba'dihim, ko da yake wanin su zai kubuce ma wayansu, lidamani sahibi shari'ati hifdhiha, domin ma'abocin shari'a wato Allah yayi lamushe cewa zai tsare shari'an nan, saboda haka duk abin da ake amfani na kusantan Allah bai kubuce ba yana nan. Amma me lokacin ingantawa ya ƙare. Amma duk da haka ka san ɗan adam, akwai malaman da baya suka zo suna son su sahaha, so suna naƙada shi su ce a mu ba mu yin wannan, kai mazhab ne, ba ma bin mazhabinka, mu za mu iya ingantawa bi itimad. Wani kuma ce a ana nufin hadith sahih asalatan shine ba iya, amma li gairihi ana iya. Mutane dai ga sunan suna ta kowa don su buɗe kofan kansu su yi tasihi. Amma shi ya riga ya faɗa, ya ce ariyan duka sharuɗan da aka sa na sahihi sun me ba sa nan. Har ya ba da shekara 400 ma mutum ne ya ruwaito hadisi, an zo an haɗa da asalin shi a ce ruwaito bai iya ba, yana karanta ma yana kuskure. Ko san farkon littafin ya ce ma ilimin nan ya ɓace fa, shine ya rayo shi, ilimin mustalah hadis ma ya ɓace. A irin wannan hali don Allah kun ga ya kamata ɗalibul ilm wai dan ya je karatu ya zo ya samu hadisan manzo Allah inganta ya raunana, sannan ya amfani da wannan ya gaya wa mutane awam, Malik ya yi kuskure a wurin nan, Abu Hanifa ya yi kuskure a wurin can, Shafi ya yi kuskure a wurin nan, wannan hadisi raddun alaihi, domin wannan daga annabi ne. Shin daga annabi yake? Ba daga annabi ba, daga kanshi yake. Kun fahimta? Saboda haka ba ana cewa an ƙi magana annabi ba ne, a'a mun ƙi magana ka da shehinka. Sannan wayancan su kuma hadisai annabi ce jawami alkalim, Allah ya bashi fasaha, khairu man nataqa bid-dad larabci. Saboda haka maganar shi yana yin ta dunkule, yana buƙatan masu kaifin basira su fahimci maganar shi. To Allah ya fitar muna da wayannan sun fahimci maganar shi, sun ce ga abin da yake nufi. Yau kai kana da wannan kaifin basira da sanin larabcin da zaka iya inkarin maganar su? Allah shirya da mu. Saboda haka kun ga akan wannan ne al'umma ta ɓace.
Bari in baku misali ta ɓace. Allah ya saukar da Kur'ani. A cikin Kur'ani ne ya saukar da umarni. Buniyal Islam ala khamsin innan, duka khamsin innan suna nan cikin Kur'an. Wa atimmul hajj wal umrata lillah wa aqimu salata wa qa'u ma'ar raki'in. Zakka ko khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum. Duka abinda ake bauta wa Allah da shi yana nan cikin Kur'ani, amma kaifiya ta yaya za a yi yana nan cikin me? Yana hadis da sunna. Abinda za ku fahimta shine ta'abbud da ibada, ta'abbud da ibada sai da Kur'ani dole, sai da hadis dole, sannan kuma shari'a dole sai da ijma'i da kiyasi. Mutum ya saki matar shi saki uku a zama hukunci sai an je ijma'i. Kiyasi, yau mutum ya zo da wata farar hoda, hoda iblis ko? In ba kiyas sai ta shan abin shi. Domin in ka tambaye shi ce to ina ka ganta a cikin Qur'ani, ina ka ganta a cikin, ina ka ganta a ijma'i. Sannan yana da basira ma zai kada kufa, zai ce a to ai giya wala taqrabu salata hatta me hatta ta'lamu ma taqulun. Daga nan ne malamai suka gane shan giyan nan dan maye ne, sukur. Ba ka san ma abin da kake faɗa wanda ya sha giya, wanda ya bugu bai san ma abin da ke faɗa ba. To ita kuma cocaine ba sukur ba ne, euphoria, annashuwa ne, jin daɗi, jin daɗi mufrat, wanda in mutum ya sha ta za a ce ga babanka ya mutu sai ya kyalkace da dariya ya tafa, ya yi high. To kun ga nan ba ma ƙiyas ala illa mansusa ba ne, ƙiyas ne ala illa mustanbata, cewa shan giya yana kawo ittirabin ƙwaƙwalwa, ƙwaƙwalwa tana rikicewa ko? Koken bai rikita ƙwaƙwalwa? To shi ma ya samu hukuncin giya. Da ƙiyas, in babu ƙiyas ba yadda za ka yi abin nan. Amma da yake ƙiyas ne ya haramta cocaine ba nasi ba, saboda haka giya ita najasa ce. Sai dai in ta zuban ma mutum ta bushe, malamai sun yi tifaki in giya ta bushe ba najasa ba ce, amma in ba ta bushe ba fa najasa ce. To amma cocaine ba najasa ba ne, amma haramun ne a sha. Me yasa ya zama ba haramun, ba ta zama najasa ba? Domin ta tabbata ne da kiyas. Kun gane bambancin? To abin da yake son na muku yau ɗin na yau da nake maka wannan magana, ana kashe ƴan uwanmu. Ummat Muhammad qatibatan dukanta ta tsaya tana kallon ikon Allah, dan babu mai ƙarfi da zai iya cewa ku bari. Pakistan na da atomic bomb, amma ba ta da economic power, kuma makamanta tsofaffi ne, ba su kai sababbin da ake yi ba. Za a kakkaɓo su suna iska. Iran na yin sawarikh, amma ba su kai ƙwarewar na turawan ba, saboda haka ta yi ta ne don ta kare kanta kawai, amma ana yanka wa'yansu sai dai ta kallo ita ma. Turkey haka, Turkey ma don tsoron Rasha suka kira turawan nan da ke kashe musulmi, zo ku kare mu daga Rasha, suka shiga NATO. Al'umman Muhammad sallallahu alaihi wasallam tana fi hadidil abin nan, tana can ƙasa ƙasa ƙasan wulaƙanci a duniya. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so? To ya aka yi kafurai Yahudu da Nasara suka iya wannan izza, amma ba su da hadisi ko ɗaya tak min al-Bukhari wa Muslim? Kenan Allah ya ce wa anzalna hadida fihi ba'sun shadid, ko? Ana buƙatar hadisi ɗaya daga cikin hadisai kafin a iya bindiga? Ba buƙata. Tun daga waɗanda ba su da shi kat sun yi makaman. Abin da ke ƙoƙarin kula muku, hadisan nan ana amfani da su a bayyana kaifiyatul ibada ne. Ana amfani da su a yanda za mu yi sallah, mu yi ibada. Kun gane? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Amma ba amfani da su a abubuwan da aka ce na quwwa, na jihad. Hubab ibn Munzir yake cewa Annabi, zaman nan da muka yi a gaban rijiyoyi, shin ra'ayi ne ko wahayi ne ko ra'ayi ko makida? Annabi ya ce ra'ayi ne. Tuntuni manzo yana da rai, sahabbai ke nuna mishi makidan yaƙi. Salman Farisi ke nuna manzo Allah makidan yaƙi. Sannan kuma mun san wayannan wala yazalu yuqatilunakum, ba za su gushe ba suna yaƙanku hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. To duk masu hankalinmu bayan a'imma sun Malik da ya zo, kun san me yasa ake cewa al-Muwatta? Al-Muwatta, hadisan da aka tafi da aiki a kansu mutane suka bi su. Shi yasa ya tsince abin da muke buƙata, mu yi sallah, mu yi zakka, mu yi azumi, mu yi wannan mabuniyal Islam khams alaihi da kuma shari'ar mu. Shi yasa ya zaɓe su. Sauran fa sai ya bar su. Saboda haka ya tsare muna shari'ar. Abin da ke ƙoƙarin ku fahimta, tsare shari'an kufina an riga an muna. In har yau akwai ɗalibin da ke koyon cewa ya gyara su, ya warware aikinsu, wa ya kallafa mishi wannan aikin? Kun ga ba kallafa mishi ba? To amma me aka kallafa mishi? Ya iya missile, ya iya jirage, ya iya wannan, ya iya ko? Abinda aka kallafa mishi bai iya ba bai yi, abinda ba a kallafa mishi ba ya duƙufa sai ya yi. Kalla lamma yaqdi ma amara, shine suke muna. Alamul Islami. Saboda kaman zama kamar ashabul baqara, aka ce musu izbahu baqara, suna ta tambaya, yubayyin lana ma launuha, yubayyin lana, da ƙarshen ta ma da kar ma kadu yaf'alun. An ce gashi na an yi, an daddale yadda ake sallah, yadda ake azumi, yadda ba wani far'i da bai bari ba, babu wani far'i mahma kan saghir da ba su daddale shi ba. Wai ma har yanzu a'a, wai ba mu yi istidrakin su. Kuma a shagalta mutane musulmai da raddi akan wannan, har wani abu tayyara fito su da musu sufaye tuntuni suka yi watsi da wancan, suna ganin wannan ba ihsani ba ne. Wa ihsani akwai wani tuqus da ibada da za ta tazkiyatun nafs, za ta kai ka zuwa ga matlub, kuma matlub shine iyakan shi wa'bud rabbaka hatta yatiyaka yaqini, shine ka zama kai da Allah ɗaya. Su kuma wancan su ta binciken littattafai, su ta binciken littattafan da in ya ƙare ilimin ma ya ƙare ya zo, to kuma me ya ƙara? Wanda ke gaban kama misali, ina ba da misali idan shine kusa kuma uftitina nasu bihi, Sheikh Albani rahmatullahi alaihi ya yi bincike, ya yi bincike, ya fito da hadisi, ya tattara, ya tattara, ya komai. To so what? Me ya karu, me ya rage? Me ya karu, me ya rage? Urdun da yake a cikinta, in Iran ta jeho makami, Urdun ne ke halbewa kai ya wuce ta saman ta ya sami Isra'il. Na ɗaya kenan. Na biyu, tarbiyya. Mun mance da tarbiyyar mutane. Muna ta musu karatu amma ba ma kula da me?
Tarbiyyar su, akhlaqin su da mukhatabar su duk mun mance. Sai ba ka gashi nan muna da yawa amma ba tarbiyya, ba akhlaq. Sannan kuma asqalu shay fil mizan shine khuluq. Ba sallah ba, ba azumi ba, hajji ba, hali mai kyau. Misalan a zo an gowa na ce kai wannan yaron, yaron kirki mai ladabi, ma'anan shi na da lada mai yawa. Ina ladan mu? Saboda haka mu fahimci abin da malaman nan suke faɗa, kuma ina ƙara maimaita muku cewa abin nan da magabatan nan suka yi su ne aula mu tsaya. Yau yansu bayan Allah sun zo mun daga ƙauye, daga tudun bere, tudun sunna, jama'ansu da aka jana musu wa'azi su yan kaɗan, amma yanzu sun taru masha Allah, sun zo gaisuwan sallah. Nake gaya musu, kun ga ku kuna can ƙauye, abinda Allah zai muku hisabi da shi ma buniya islam alaihi, abinda aka gina musulunci. Mun kai musu al'akhdari ko Izziya ne ana koyar da su, amma sun ƙara al'akhdari, sun iya sahawu, sujudu sahawu. Yace sai yanzu suke gane ma gyara sallah, yanzu suke gane gyara sallah. To amma a cikin irin mutanen nan da ba su iya tsarki ba, ba su iya sallah ba, wai ka je sai ka buɗe fefen wane sahabi ya cuci wane, waccan sahabiya ta cuci wane, wane kaza, ka dinga la'anar su, shine suke so? Shine ke gaya musu ranar tashin kiyama kowa annabawa ke nafsi nafsi. Ranar tashin kiyama ba wanda zai maka hisabi abin da ya faru tsakanin sahabbai, a ce wane da wane kai wane ɓangare kake, ba wanda zai tambaye ka ɓangaren ka. Ba maudu'in hisabi ba ne, balle ka zama dan shi'a ko dan wannan kaza. Hakanan ranar tashin kiyama in kuma an do maka da shehi ka bauta wa shehi ko kai wani abu, ranar tashin kiyama kai da shehi zindir, kana ganin shi yana ganin ka, kana gudu yana gudu. Ba ya ka wulakanci ba kenan? Kai da shehun ka zindir. Saboda haka yau me kake buƙata? A baka labarin mutumin da za ku taru ranar tashin kiyama kai zindir shi zindir, ko a koya ma yadda za ka yi sallah? Saboda haka kun ga koya musu wannan littattafai shi ya kamata. Mu iya sallah, mu iya azumi, mu iya fitar da zakka. Zakkan nan ma in ka buɗe babin ta, wa ake fitar da ita? Allah ya shirya da mu. Alkhamisata ashar, ko mu sauri mu kare kai za mu iya? Ina ya ce qal faman ja'a al-yawm bi hadithin la yujad inda jami'ihim lam yuqbal minhu. Yace yanzu inda wani zai zo da hadisi a ce wani muhaddis ne rawi, a nemi hadisin shi a ga tun daga shekara 600 sama ba a san shi ba, la yuqbal minhu. Wannan hadisi shine ake kira la asla lahu. Wa man ja'a bi hadithin ma'rufin indahum, wanda zo da hadisi an san shi, fallazi yarwihi la yanfaridu bi riwayatihi, to wanda zai ruwaito shi kai zama shi kadaita da ruwayar shi. Wal hujjatu qa'imatun bi hadithihi bi riwayati ghairihi, hujja kawai na tsayuwa in wani banda shi kuma ya ruwaito shi. Wal qasd min riwayatihi, me kuma ake nufi da ruwayar shi, was sima'i minhu, da kuma ji daga gare shi, an yasira hadisi musalsalan, domin hadisi ya zama yana da tasalsuli, yana da hanyoyi da yawa. Ya zama ana kuma a cikin maganar shi bi haddathana wa akhbarana. Wa tabqa hadhihi al-karama, wannan karama na cewa haddathana wa akhbarana allati khussat, wanda Allah keɓe bi hadhihi al-umma, keɓe wannan al'umma da shi sharafan, wannan wani daraja ne li nabiyina al-mustafa, ga annabin mu al-mustafa wanda Allah ya zaba sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa sallam. Wallahu a'lam, Allah ne kuma mafi sani. A tsaya nan ko? Ina ji ba saurin ba ne fa, fahimtar ne, ba naira ba ne, dala ce. A hankali hankali insha Allah muna fahimta muna ganewa, eh? Allah ya
Wani tambaya guda ɗaya ne malam.
Okay.
Malam Usama, sai kai sallah da mu.
Malam, assalamu alaikum. Akwai wata tambaya guda ɗaya ne nan malam. Ya ce, akramakallah, assalamu alaikum. Ya ce akan maganar malaman da suka fito da ƙa'idoji na inganta hadisi. Ya ce wai ya ji wani alhadisi, wani bijimin malami yana cewa wannan ƙa'idoji wai duk shirme ne, falsafa ce, kuma wai an shigo da su ne domin da wata mummunar manufa.
Cewa wayannan ƙa'idoji, ai kun ga a immatul hadith ne, Ibn Salah duk ƙa'idar da ya faɗa sai ya ce haza qaul imma jumhurul muhaddithin ko fuqaha ko mutakallimin ko usul fiqh ko Shafi'i ko Malik ko Abu Hanifa. Daga su ne aka fitar da wayannan ƙa'idoji. In mutum ya zama wayannan malaman ne kuma yake tuhuma da fito da ƙa'idojin nan, wannan yana so ya rusa me? Yana so ya rusa addini. Domin wayannan ƙawa'id ɗin nan ba su wayannan da suka daman, ko da yake ai ba za mu iya mamaki ba. Ba sa yadda ma da maganar su, ba su yadda ma da maganar su ba, sai abin da su suka ka'ida da suka inganta. Saboda haka abin da nake gani, muna roƙonsu don Allah su yi hankuri. Mu a ƙasan nan mutane kun ga yadda suke. Mu bi mutane a hankali, mu koya musu abin da zai amfane su ranar tashin kiyama. Mutuwan nan kuma gashi nan sai mutuwa ke mutane ɗaɗɗaɗɗaya ana Allah na ɗaukan su. Mu koya wa mutane abin da zai amfane su, amma kawo rikici da safsata cikin addini, wannan ba zai amfana da al'umman nan ba. Sannan wayannan ƙawa'idodin ba wai haka kawai suke ba. Nahu yana da nashi mustalah, Qur'ani na da nashi mustalah, ulumul hadith, ulumul Qur'an, hadisi na da nashi, fiqhu na da nashi. Wayannan ka'idojin ba wai kawai haka suka zo ba, su mutanen nan da suka rawaito wannan hadisin din ne kuma su din ne suke assasa wayannan ka'ida. Karatun nan da muke ai kuna gani ana ambatan malaman da suke faɗan wayannan ka'idoji. Sannan kuma wani abu ku sani, wani abun kuma zaka ji an ce an bi maganan jamhur, wani kuma yayi mukhalafa. Ba wai abu ne muttafaqun alaihi ba mi'a fil mi'a duka duka, wanda zai ƙara nuna maka cewa in akwai abu khilafi, akwai saɓani tsakanin malamai, to kai kada ka ra'ayinka ka ɗauka ka ce lalle lalle shine ra'ayi, domin an samu saɓani a cikin al'umma. To su abin da ba sa so shine ra'ayinsu shine ra'ayi, hukuncinsu shine sawabi. Abin da wani ya faɗa ba haka ba, to wannan ya kauce hanya, to wannan ita kanta kautacce hanya ce. Allah shirya da mu.
Allah saka alkhairi. Wa za kira sallah? Malam Sani. A ba shi ba ne.
الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Yi salati ga Annabi Muhammad. Na farko, Ubangiji Allah, ka ƙara mu malam lafiya. Allah Ubangiji, ka ba shi kariya irin taka. Ya Allah, ka tsare mu, ka tsare mana wannan makaranta. Alkhairin da ke cikin wannan makaranta, Allah ka tabbatar mana da shi. Wanda baya ciki, Allah ka shigo mana da shi. Sharrin da ke ciki, Ubangiji Allah, ka fitar mana da shi. Wanda baya ciki, Allah kar ka shigo mana da shi. Allah, waɗanda ba su fahimci abin da muke yi ba a wannan makaranta, Allah ka fahimtar da su. Allah ka ba su fahimta su gane abin da ake kiransu alkhairi ne. Waɗanda kuma suka gane suka ƙiya, ya Allah, kai ka san yadda za ka yi da su. Allah, mu ka ba mu ci gaba da abin da muke yi. Allah ka tsare mana wannan makaranta tamu. Allah Ubangiji, ka ba mu haɗin kai. Allah ka haɗa zukatanmu. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya, ka sa ƙasarmu ta zauna lafiya. Ya Allah, ka taimaki Falisɗinawa akan waɗannan Isra'ila. Ya Allah, ka taimake su. Ya Allah, ka taimake su. Allah ka ba su nasara. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Mu ma duk maƙiyanmu da ke ƙasar nan, Ubangiji Allah ka shirye su. Waɗanda ke ba masu shiryawa ba, Allah ka kare mu daga sharrin su. Ya Allah, ka ba mu nasara a kansu. In masu shiryawa ne, Allah ka shirye su. In ba masu shiryawa ba ne, ya Allah ka sa ƙarfin ikonka da ƙudurarka da iradarka ka darkake su. Ya Allah, ka ba mu ci gaba. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. تبنا إلى الله ورجعنا إلى الله وندمنا على ما فعلنا من الذنوب. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين برحمتك يا أرحم الراحمين رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.